Akwai marhalatun tisha. To tunda mun kafa wannan ƙungiyar, an samu shugaba, ciyaman, sakatare, PRO da wane ne, to yanzu ya za mu fara exposing ɗin wannan ƙungiyar namu, mu fara tura mutane suna da'awa, suna kira, ya za a yi, ina za a tafi? Kaga wannan shine marhalatun tisha. Sannan bayan marhalatun tisha, sannan a samu marhalatu tatwir. To wani irin ci gaba aka samu? Mutane nawa ne muka samu sun yi rijista da ƙungiya? Kun ga wannan shine gaba ɗaya dukkan waɗansu firar islamiyya gaba ɗaya zaka ga wannan shine tunaninsu: ina marhalatu ta'sis, ina marhalatu intishar, sannan marhalatu tatwir. Baya wuce wannan abu. To idan muka ɗauki manhajus salafi, ya saba da dukkan wa'annan masail ɗin, ya saba ma dukkan wa'annan masail ɗin. Shi yasa a karatun baya za ku ji bayani da malam yayi cewa ƙungiya, ko in ce ta jama'a da suke na ɓata gaba ɗaya, firaqud dalla gaba ɗaya, za ku ga cewa ɗabi'arsu da afkar ɗinsu shine faɗa da da'awar salafiyya. Saboda gaba ɗaya ita da'awar salafiyya ta tattaru, ta mai da himma, ta mai da hankali akan ganin bari ta tsaya akan bisa ga ingantaccen karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da musulmin farko. To idan ya zama da cewa irin wannan jama'a ɗin ana tare da su, kai kana cikin jama'a ta salafiyya, za ka ga cewa kana fa saba ma al'umma iri-iri. Yasa babban malami daga cikin wato waɗanda suka yi ƙoƙarin yada da'awa na tauhidi a ƙasar Saudiya, a Shekul Mujaddid, wato Shekul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi an-Najdi, ya yi littafi da ya sanya mai suna Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlul Jahiliya. Wace wannan waɗansu mas'aloli na jahiliya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai da ya yi ƙoƙari ya saba ma mutanen jahiliya akan irin wannan ɗabi'un da suke kai. To kaga cewa ya ɗauko karantarwa ne rabbani da wanda ya zo daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ya assasa, ya bi karantarwar Allah Maɗaukakin Sarki. To duk wanda ya ce zai bi karantarwar Allah Maɗaukakin Sarki, kaga cewa ashe dukko wanda ya saba ma karantarwar nan da manzanni suka zo da shi, ka sani cewa sai an yi aron gama, hakika sai an raba hannun riga, sai an raba jiha a wannan gurin. Saboda haka magana mu ɗaya biyu, ‘yan uwa salafiya, ku yi haƙuri, mu ke kan gaskiya kuma mu ke kan nasara insha Allah. Malam ya ce mana innal manhajar salafi manhajar rabbani. Malam yana ta ƙara nanata maka, ya ce ka sani haƙiƙa tafarkin magabata na ƙwarai tafarki ne wanda yake da alaƙa daga Allah maɗaukin sarki. Kamilun bi kamaliddin, cikakke ne bisa ga cikan addini, wato yana kammalawa da cikakken addini. La yahtaju ila ziyadatin aw ila tatwil. Wannan manhajin baya buƙatan ƙari, a ce akwai wani abu da aka rage. Ai Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ko ba haka ba ne? Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. To wannan manhajin baya buƙatan ƙari, baya buƙatan ƙari. Ko akwai wanda yake buƙatan ya kawo ƙari? Kamar yadda al-Imam Malik ibn Anas yake cewa duk wanda idan dan bid'a ka tsaya ka kalli dan bid'a da kyau, zaka ga cewa bilisanil hal, ai akwai lisanil hal, akwai lisanul maqal, ko ba haka ba ne? Bilisani halihi yattahimu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bi annahu katama risala, ba khatama ba, katama risala. Bilisani halihi yana zargin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah fa ya ɓoye wani abu na manzanci. Halin yan bid'a kenan, cewa Annabi ya ɓoye wani abu na manzanci da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzansa da shi. Ya yi istidlali da cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ko ya ce fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas.
Kaga cewa ɗan biɗa da yazo ya ce, a ina ganin wani abu, ina ganin wani abu a ƙara, yana da kyau, yana da kyau a bi shi. Kaga cewa bilisani halihi yana ganin cewa fa ga wani abu mai kyau da ya kamata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo ma mutane, ya ma mutane bayaninsa, amma Annabi sai ya noke yake. Ai bilisani halihi abin da yake so ya ce manzon Allah kenan. Kuma gashi Allah ya ce, ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da aka aiko ka da shi daga gurin Ubangijinka. Idan ko baka yi ba, haƙiƙa baka isar da wannan manzanci da saƙon da ainihin aka baka ba. Yasa yana da kyau mu ƙara sani, malamai suna ta bayani, mu ma ba za mu ƙara yin ƙasa a gwiwa ba akan ƙara fito da bayani. Al-Imam Shatibi ya yi ƙoƙarin yin ta'arifin biɗa, ta'arifan shamilan, wanda cewa abu ne da ya kamata dukkan wani musulmi ya tsaya da kyau ya fahimta ya gane. Biɗa ba a samun biɗa cikin saɓan Allah. Misali, mutum ya je fati, ko a samu mutum ya je zina, ko yana ikhtilati da mata, ko yana ƙarya, wannan haramun ne. Biɗa ba ta cika shigowa ciki ba, amma biɗa tana shiga cikin addini ne. Yasa ce tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi shari'a yuqsadu biha at-taqarrub ila Allah. Dan biɗa ba zai zo ya ma zina ba ya ce a ai na samu lada. Ba zai zo ya kashe mara bai ce a na samu lada. Ina ba sa an gane ko? Zai ce a za a tai maulidi, ya ce yanzu saboda Allah mun ce a tsaye da maulidi, ku wahabiyawa saboda ƙin manzan Allah ma ƙaunan manzan Allah ne ma ba kwa so. Ranar Juma'a da ta wuce, wani makwabcinmu ya rasu. Akwai wani dattijan malami ahlus sunna, jazahullahu khaira, yayi bayani ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi wannan harkar jana'iza. Wani tsoho na nan sufi, buɗe bakin da sai ce malam da ya hana a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Kaga ta inda suke bullowa, ya hana a yi ma manzan Allah salati. Allah ya sauƙaƙe. Malam sai yake cewa addinin Musulunci, manhajin salafi, la yahtaju ila ziyada, baya buƙatar ƙari, au ila tatwir, ko baya buƙatar a kawo mai wani ci gaba. Bai buƙatar a ce wai mutum shi zai kawo mai ci gaba. Bal ina rantsuwa da Allah, manhaji na salafiya shi ya ba mu dan adam ci gabansa, shi ya ba mu dan adam wayewa da ci gaba, ba wai kai ka kawo mai ci gaba ba. Yanzu duk ƙoƙarin da Malam Ibrahim da sauran yan uwa suke a wannan gurin, suna tsammanin wai ciyar da addinin Musulunci suke, gata suke ma addinin Musulunci. Bal addinin Musulunci su ne musu gata. Gaba ɗaya mu nan addinin Musulunci mu gata ya mana, ba mu ne muke mai gatan ba. To kaga manhajus salafi baya buƙatan kai mai gata, bal abin da yake buƙata kai da yake so ya ma gata. Allah ya sa mu dace. Malin sai yake cewa wala hajata lahu fil akhdh min al adyan al ukhra. Haqiqa manhajus salafi bai da buƙatan ɗauko waɗansu as-saqafat, civilization na waɗansu sauran addinai. Yanzu misali, idan muka tsaya muka samu menene mafhumi na biɗa, menene, ina ake samun biɗa? So da yawa malamai suka ce biɗa da yawa tana kasancewa in ma daga son zuciya, ko 'yan biɗa an fi samun su inda suke ɗauko thaqafatul akhari, ma'ana wayewan waɗansu mutane na daban. Yanzu misali da malamai suke kawo hadisin al-Imam al-Bukhari da yake magana akan jin maganar shugaba da yi wa shugaba da'a da biyayya, ya kawo cewa isma'u wa ati'u wa in tu'mira alaikum abdul habashiyun. Al-Imam Ibn Hajar a cikin fiqhun da yake fiddawa na wannan hadisin yace me yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo magana? Dan ya kawo bayani wannan hadisi ne akan babun bin dan biɗa sallah, bisa ga akwai tafsil da malamai za su yi. Da ya ce to amma Menene ya sanya ya kawo wannan hadisin a wannan gurin, cewa a ji bayani maganar shugaba kuma a yi mai da'a, ko da ko bawa ko habashi, baƙin bawa ne aka ɗauka aka ɗaura a matsayin shugaba? Na'am. Ba buƙatar wannan ko? Na'am, shi ke. An gane ko? To shi ne yake maganar cewa me yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan bayanin. Sai yake cewa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ta'ala ya ji kansa ya ƙara masa rahma, sai yake cewa al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan bayanin akan bin ɗan biɗa sallah, wanda biɗa ce ba mukaffira ba. Dalilin da yasa biɗa, ana samun biɗa so da yawa daga waɗanda suke baƙi daga cikin Larabawa a ajin, saboda suna da waɗansu al'adu da waɗansu thaqafat, wanda waɗannan thaqafat ɗin sun saba makarantarwar addinin Musulunci. Abin da nake so in nuna mana a nan wajen, malam yake cewa da yawa biɗa, ana samun biɗa da kaucewa daga karantarwar manzon Allah bisa ga ainihin al'adu da muka samu akan waɗansu wajen al'adun addinin Musulunci. Misalin addinin Girkawa, addinin Hindu, suna da waɗansu al'adu da suke da shi. To sai ga cewa idan suka musulunta, a yayin da suka musulunta zai su ce, "Kai, haƙiƙa wannan al'adar da muke da shi, da muke da ita, tunda ai tana da kyau al'adar nan, to bari mu gaya za a yi mu musuluntar da wannan al'adar." To daga nan yawanci biɗa ke shigowa cikin addini. Ya kamata a ce da suka shigo addinin Musulunci, dukkan al'adunsu da dukkan ɗabi'unsu su watsar da su, su ije su gefe, su dawo su ɗauki karantarwa da al'adu da karantarwar addinin Musulunci. Sai suka ce to bari su tsaya da al'adunsu da na Musulunci, bari su gwama shi. To kaga daga nan wajen ake yawan samun biɗa tana shigowa cikin addinin Musulunci. Kun ga cewa a nan wajen za mu iya gane cewa alaƙar so da yawa biɗa da muke gani, haƙiƙa ba ta da alaƙa da karantarwar addinin Musulunci, tana samo ɗabi'u ne daga waɗansu addinai na waje wanda ba addinin Musulunci ba. Shi yasa manhajus salafi, manhaji na salafiyya, ya tsaya ya ba da himma ƙwarai da gaske akan yaƙan ɗabi'u na jahiliya. Idan ka tsaya da kyau ka karanci ɗabi'u na jahiliya, sai ka gano 'yan biɗa gaba ɗaya sun ɗauki wa'innan ɗabi'un sun ije a kansu, sun yi addicting ɗin wannan ɗabi'un da shi suke rayuwa. Shi yasa littafai da muke bayani, irin littafan su Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, akwai misali littafin Kashfu Shubuhati fi Tauhid na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab. A ciki akwai magana da yake faɗi, ya ce ɗalibin sunna, ɗalibi ahlus sunna guda ɗaya, idan ya san abin da yake, yana rinjayen shehunan na 'yan biɗa guda 1000. Idan ɗalibi ya san addininsa, ya tsaya akan adilla waɗanda suke ingantattun dalilai. Saboda haka wannan mu sani cewa manhajus salafi baya buƙatan waɗansu karantarwa na addinan waje. Muna ji ko? Au ila thaqafat al-ajnabiyya, ko waɗansu wayewa, as-thaqafat, wayewa, civilization wanda yake al-ajnabiyya, baƙi waɗanda ba mu san su a cikin gida ba, shine as-thaqafat al-ajnabiyya min falsafatil Yunan, daga ainihin wato ilimin philosophy na mutanen Greek, irin su Aristotle, Plato da irin waɗannan, sai a ce waɗannan su ne hukama. Addinin Musulunci baya buƙatar su. Hikimar da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah da shi ta isar mana. Alƙur'ani da sunna sun ishe mu. Dukkan wani hikima Allah ta'ala ya ije a cikin Alƙur'ani. Ai da kansa Allah yake cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Ko ba haka ba ne? To ashe dukkan wata hikima da za mu je mu nemo daga gurin waɗanda suke algharbiyun, haƙiƙa Alƙur'ani ya gama mana bayani a ciki.
Malam sai ce au ilmul kalami wal mantiq.